Kamar ni ke ko?
Ai ba a wasa da arziki.
Ni a guna abu ne mai sauƙi. Kuma duk yarinyar da ta ci karo tare da ni, kakarta ta yanke saƙa. Kuma ke ma da kika ci karo da ni, kakakki ta yanke saƙa.
Na ga alama duk da ban tabbatar ba, zan so dai na tabbatar.
Ba ga kullum mota ki ba?
Ai bai zo hannu ba ko?
Za ta zo hannun naki mana.
Zan so haka.
Bismillah, shiga mu je. Amma zan tambaye ki, ke ba 'yar garin nan bace ba ko?
Ai ba 'yar garin nan bace, ni 'yar Adamawa ce.
To me ke yi a garin nan?
Bariki mana.
Amma kin burge ni.
Me yasa nake burge ka?
Saboda ina son irin ku masu faɗan gaskiya.
Sai dai ka yi rashin sa'a, a bariki ba kowane mutum ne zai gaya maka gaskiyar abin da yake cikinsa ba gaskiya. Zai yi wuya.
Shi yasa idan aka sami irin ki take zama gagar badau. Amma ki samu da nake so da ke? Ga wani lemo mai sanyi ki sha.
Ina son mutane masu kyauta amma ba irin kyautar mu ta bariki ba. Amma na gode.
Rashin wayanki ne ya ja miki. A halin yanzu kin shiga tarkon Yusuf. Sai mun haɗu da ke a lahira. يا صرصار يا هذا الدار، حلفتك بالبغل وعفير الهمار، وحياة أبوك إبليس اللئيم الأغيار، إلا ما كنت تاجر حجراتي وتقضي حاجاتي إلا تعرف.
Ba a Balle in zauna, wai har in ce zan huta. Balle in zauna, wai har in ce zan huta. In ɗan samu in tsarara, a'a wani hutu shata, ka riƙa dai. Allah ya yadda. A, ai dole ba zuciya. Dole ki riƙa bin kwanukoki kina tsince tsincen loma kina ci. Ga kawanki can a layi a walwala a sake suna kulla abin arziki. Kin kama kake kin ƙunshi a tsakar gida kaman kunshin wanki. Ai dole ki zauna kina tsintan loma a bola kina ci. Mara zuciya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Namijin duniya. Namijin duniya.
Kenan.
A'a. Yaushe a gari?
Bari kawai. Ai bana gari, wallahi ina Lagos. Tun shekaran jiya na da na ce bari in zo in gaida antina.
A ka kyauta shi kai daidai, ka san gaskiya. Ka san gaskiya.
Anti, waccan kuma baƙuwa kuka yi ne?
Wannan yar uwan mai gidan nan ce, wanda uban suka yi hatsari duk suka mutu, shine aka ɗauko ta ita ya riƙe.
Ha. Allah sarki.
Ah, me kuma abin wani Allah sarki tausayinta kake ji? To wannan yan da kake gani shedaniya kenan. Wannan yan ka ji tausayinta buhun kaikai ce ta maka illa. Tsohuwar makira kenan.
To anti, idan ba a ji tausayinta ba ai ke ma kin san za a dan amfana da ita.
Amfana da eh to. Shege jibbu da wannan kuma fadan wannan. Da wannan dan wannan.
Allah sarki, ni na ji daɗin abun nan. To kin ga tunda ban kawo miki tsaraba ba daga Lagos, to bari in baki wannan.
Eh.
Bari in dire miki waɗannan in ga kya ɗan yi wani amfani da su. Ni zan koma.
To ji banban da abinka mai daka man daga Lagos in ba ta kwata ba. Shi na zama zauna can suke sa wanda su da gida.
Baki sani ba.
Sai ka faɗa.
Zan dawo anjima. Muna da muhimmanciyar magana.
To shi kenan. Kar ka samu damuwa. Komi zai daidai. Ka gai min da su hajiya. Da kallo nan ina ƙirga kuɗi idan kina nan. Mara zuciya da baki san warware jiki ki fita kuɗin da kike kunshe jiki a gida kamar kunshin wanki. An gama. An yi wasa. To banda abin kan Jibbo. Jibbo, faɗa min wace magana kake so ka faɗa min, ka faɗa mana Jibbo.
Gaskiya ba zan ɓoye abin da yake zuciyata ba. Na ga yarinyar nan ina son ta.
Wace yarinya? Asabe kenan ba?
Yarinyar da take wanke-wanken nan in dai ita ce to Asaban kenan.
Ita ce Asabe ce. Yanzu kai Jibbo duk matan Lagos. Ka gama galmashuranka a Lagos Jibbo. Duk matan Lagos ba su maka ba sai ka hayo nan kufayi. Ka zo ko da yake so kaman jini.
Gaskiya ni ina son ta kuma ina so ki tsaya mu.
To a tun da ka ji ka gani shikenan tana nan.
To ni kwata-kwata ni fa ban ji motsin ta ba, tana ina?
A'a, da aike ta can gidan Hajiya Barira za ta karɓi mun kuɗin dashi. Amma nan ba da jimawa ba. Dab tana dab ma dawowa.
To ai kuma ina so in faɗuwa yanzu, to ya za a yi kenan?
A'a, ai kar ka samu matsala.
Allah.
Ba damuwa.
Allah ya bar mun anti.
To yanzu dai abin da nake so, tun da ka min bayani kuma na gamsu, ka je ka dawo, an jima za ta dawo tun da kana son ta ba damuwa.
Allah.
Allah ba komai.
Yanzu kina ga za ta amince?
Wannan fa ko wata nace ta afka.
Allah.
Shiga za ta yi.
Allahu akbar Allah.
Kar ka ji komai. Ai kawai da baka furta ba ne dai, amma tun da ka furta ba damuwa.
Kai, bari in ɓaci gaba ɗaya ma dai kawai.
Jubo.
Sai na dawo.
Jubo.
Sai na jiyo kawai.
Fararen Legas. Duk inda na juya annuri ne da ita, to zan yi maganinta.
Za ta ga dariyan darara, in tona dariyan mera.
Ah, na san dai baki san ni ba ko? Kuma wannan shine zuwa na na farko jiya ko yau.
Haka ne.
Ina fata dai Hajiya ta miki bayani ko?
Hajiya bata min bayanin komai ba. Kawai dai cewa ta yanzu fito in zo in same ka a nan gurin.
To shine ni na ganki na ji ina son ki, kuma na san ni da ke za mu daidaita.
A halin yanzu ina cikin matsaloli masu yawa. Da za ka rabu da ni, hakan yana nufin sun fara raguwa.
Ban gane ba.
Abin da nake so ka gane shine cewa kai kana daga cikin ɗaya daga cikin matsalolina.
Irin wannan tarbar kowane saurayi yake fuskanta idan ya fara zuwa gurin yarinya. Na san ni da ke za mu daidaita.
Ni kuma ina so in gaya maka cewa ba na son ka. Ba na son ka.
Na gaya miki wata rana za mu daidaita.
Wannan ba wata matsala bace Asabe. Kawai ki kwantar da hankalinki.
Na fa gaya miki fa ba mutumin kirki ba ne fa. Daga Lagos yake cewa fa ayi ma da bakinsa wai a gindin gada ya taso.
To ke a zamanin yanzu wane ne kika sani mutumin kirki? Kin ga kawai ki kwantar da hankalinki ki ci kuɗinsa.
Ni kuma makoma ta kuma fa.
A'a, to makomarki ita ce kuɗi, saboda idan kina da su kin fi ƙarfin duk wani wulakanci.
Kin ga Hadiza, ni fa da zaki taimaka ki bani jari sai na fi kowa jin daɗi, saboda wallahi tallahi ke ce kawai ƙawata ta arziki wanda zan tambaya.
To ko me zaki ce ba zan sake ɗaukar kuɗi na in baki domin ki jari ba. So nawa ina baki wannan tsinanniyar matar baban naki tana ƙwarɓe kuɗin.
To ni dai na gaya miki wannan mutumin dai bana son shi, kuma na faɗa masa bana son sa.
Kin ga Asabe, a kaddara kin yi kuskure a haɗuwar ku ta farko da shi, amma a yanzu yana dawowa kawai ki ba da kai buri ya hau. Saboda kin san duk wayannan kuɗin da nake takama da su, ni ma ta haka nake samu.
Haka kika ce? Shikenan, zan jarraba in gani.
Ko ke fa? Kin ga ni yanzu tashi ki raka ni in zo in tafi. Oi oi Allah na.
Daga zuwa kawai sai tafiya?
Eh to ai kin san ina da abubuwan yi masu yawa. In ce ko da kin ci abinci.
Ai kin san bata nan. Na ci abinci na ƙoshi a yanzu haka da ke gani, shi sa ma har zai ban dama raka ki ƙofar gida.
Wallahi wani lokacin tausayi kike ban zo mu je.
Za ki ce zan baki tausayi da mun mana. Sai ki dinga yi na samu damar da kika samu aiwa haka ne.
Okay. Wato shi yasa yanzu kika samu bakin da kika dinga yi min wayannan maganganun saboda kin san tabbas jikinki a jike yake.
Abin ma kuma ya tsokana ki. Ba matsala, rayuwa ce.
Yusuf, ya magana kuɗin da za a tura Faisal ne, na ji kai shiru.
Ka bari komai sai a hankali. Idan muka tura mar da wannan kuɗin sai ya kawo mana ragowar kayan mu, sannan sai ka cika ma wannan ragowar kuɗin. Ka gane ko?
To, shikenan. A kai gemu na kake kona mun fa, ina hankalinka yake ne?
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Haba. Kai.
Sorry, sorry, sorry mutumina, sorry mutumina.
Ina ma magana ya zancen ɗaya business ɗin to.
Yanzu bar na je na dawo.
Eh. Ina?
Bar na je na dawo sai mu zo mu ci gaba da magana. To amma sai ya ba da wannan rago kan sai a bashi wannan. Ina zuwa. Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Zan iya zama?
Ga guri nan, me zai hana?
Thank you. Me ke buƙata a kawo miki?
Daga haduwar mu?
Shi aikin alheri baya ɗaukan wani dogon lokaci. Idan kika bani dama zan baki mamaki.
Wannan shine haduwata ta farko da kai. Kuma na ga kana ƙoƙarin yi min ɗawainiya.
Baki ji wata waƙa tana cewa komai na mata ne?
Hello? Gaskiya yanzu dai bana kusa.
To ya kake so a yi? Okay. To yanzu nan zan zo ba da daɗewa ba. Ka yi rashin sa'a. Ana buƙata ta a wani guri mai muhimmanci.
To amma idan ba za ki damu ba, ai zan iya dropping ɗinki.
A'a, kar ka damu. Ni kaɗai ake buƙata a wurin.
To kin san yadda za a yi?
A'a.
Ungo ba na lambar wayarki.
Okay.
Beautiful lady and the special boy. Come on. Got it. I catch you one day.
A kin san an ce mai nema baya zuciya ko?
Haka ne, amma ni kuma nima ina miƙa ka yi haƙuri don Allah da duk abin da na maka.
To me kika mun? Ni baki mun komai ba. Eh?
Na maka mana, tunda na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma na san cewa hakan ba daidai ba ne.
Ai baki sani ba, soyayya a tarihinta idan kika duba wasu ma da mari suka fara. Eh?
Haka ne.
Daman na faɗa miki za mu daidaita. Eh?
Gaskiya ne.
To yanzu ya za a yi?
Kamar ya fa?
Zan so a ce ki zo ki same ni a shagona sai in siya miki kaza kafin ki zo. Hmm?
Ban gane me kake nufi ba.
A zan so a ce ko ki ɗan bani wani ɗan dama ɗan gwada miki wata 'yar soyayya ta, kina ji? Kin ga nan gurin akwai 'yan sa ido, ko baki gane abin da nake nufi ba? Daga na kawo hannu.
An gaya maka irin matan 'yan iska ne wanda kuke samun su araha? To wallahi na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin saninka.
Wato ke Asabe, ke ƴan matsiyaciya ce, ba 'yar gidan arziki ba, kika sa hannu, kika tsinka ma ɗan uwana Jibba mari ko?
Ya ki ji baba. Wallahi, wallahi maganar banza ya mun.
Ya ki maganar banzan me? Ba ƴar banzan
Wai ita wannan yarinya kullum a cikin laifi take.
Ka duba ka gani mai gida, wai dan Jibba ɗan uwana tana son wannan yarinya? Har ta ɗaga hannu ta mare shi, ita shafaffiya da mai.
Mari. Mari, mari kuma.
Wallahi kawo maganar banza ya mun. Ce min yayi wai in zo in same shi a ɗaki.
Rufe mana baki, munafukar banza, munafukar wofi. Ita ce fa ta mishi maganar iskancin da ta ga yaƙi, ta tsinke mishi, ta tsinka shi da mari.
Ke yanzu abin da ke so ki zama kenan a zube, abin da mama kika zama kenan. A garin nan yanzu abin da kika zama kenan. Ke dai baki da mutunci wannan yarinyar. Duk tausayin da nake ji miki ba amma ke baki tausayin kanki. Eh? Baki tausayin kanki. Ke baki da kirki yarinyar nan. Ai ko wannan abin da kika ɗauka wallahi ba za ki taba ganin da kyau ba. Tun ina duk ina tausaya miki ma da kike zama ja'ira. Ke ba ma abin tausayi bace wallahi.
Ai mai gida dama nan ba a bar tausayi bace, tunda ita har yanzu bata san annabi ya faku ba, bata san da karan ƙwarai ake tseko ba. Munafuka ce.
Rabu da ita. Za ki gani a ƙwarya shanki. Matsiyaciya ke yanzu kin zama ka. Mu rabu da ita lala, mu je nuna miki abin da na siyo miki. Ta daga ta wannan.
Mai gida har na jira na sauka. Ya yi dawo ya sauka.
To za ki daka ta wannan ja'iras. Mu je.
Ai ba ki gama ganin kuka ba. Barbaɗanniya. Za ki kama wata leda kake.
Tun ranar da muka haɗu da ki, zuciyata bata bar tunaninki ba.
Haka Hadiza take da farin jini kamar kuɗi.
Fiye da haka ma zai iya kasancewa tun da ni ne shaida.
To, da wacce ka zo?
Ta yin saurayi da budurwa ba zai wuce ƙauna ba. Saboda haka idan kika bani ƙauna, zan riƙe ta hannu biyu.
Ƙauna kala-kala ce. Ban gane wadda kake nufi ba daga ciki.
Idan za ki bani dama, zan baki duk wani abu da kike buƙata, duk dare.
Na dare ɗaya kawai kake buƙata ta?
Dare ɗaya kawai Ya ishe ni dan na bayyana miki da soyayyata.
Za ka iya bani duk abin da nake buƙata?
Matukar kuɗi shine bayaninki. Zan iya baki kono ne.
Shikenan. Ka shirya.
A shirye nake.
Well, miliyan 1 nake buƙata.
Miliyan 1 kawai?
Miliyan 1 kawai ta ishe ni.
To zan baki miliyan 2 daddare.
Za mu haɗu a wani karon nan gaba.
Me zai hana yanzu?
Saboda bana cikin yanayin da zan
Ya dai?
Na gani na kyasa fa.
Nawa za ka biya?
Nawa ke biyan ki? Ki faɗi da abin da ke so za a biya.
10,000 duk kwana ɗaya.
To ni zan baki ₦50,000. Masha Allah. Har na fito daga cikin banɗakin.
Ok, bari in shiga.
Ki ma za ki shiga kenan ko?
Kwarai kuwa.
Au. Har kin fito daga cikin banɗakin?
Dama kana gan zan ɗau lokaci a cikin bandakin ne?
A'a, ban ci haka ba. Gani ne kawai kina da sauri.
Ko?
Sosai ma kuwa.
To shi kenan.
A wannan biyu ta yi. Yau na sami yadda da tafi ni sauri.
Haka bani dariya.
Haka yake wannan. Ba ni matashin na gyara mashi da Allah.
Matashi kuma?
A to, ba ka samu kwanta.
To.
Zaune ai haka za ki kare a share-sharen nan. Ai baki gama kuka ba, ko da ke kukan jini. A wannan share-share da kike yi, share-share arziki takakkiya ya biyo ki har gidan. Kar ki samu tsantsiya kafa. Na gaya miki. Arziki ya biyo ki har gida. Kika sa kafa kika shure kika ce baki so. Da ke jinin ki jinin tsiya ne, ba ki gaji abin arziki ba. Ke kenan kullum fafa a karkade. Shegiya, tsararriya. Ai kuma ina tabbatar miki ko kin ki, ko kin so, ko kin fa maita maita. Auren ki da Jibba sai an yi shi, tunda har gidan da ya takakkiya ya zo ce min yana son ki. Yawwa. Kuma Allah sa an jima. Dakatar da sharan nan ki nutsu. Zubo min idon ki. Sami ido a cikin gidan nan. Ki ji abin da nake gaya miki a nutsu ki ba da hankalin ki nan. An jima ya zo gidan nan. Ki sake fuska. Ko ki je mishi da zumbure tunda ke caka baki kaman guga. Ki za baki na lilo. Ki sake fuska. In ji kina shewa, kina fara'a. Ai kin san da ake kalmar hirar soyayya na yayan zamani. Allah sa ya zo in ji ki mishi magana marasa daɗi. Kina ji na? Ko baki ji ni ba? Nutsu cif. Warware fuska. Ki mishi fara'a. In ya ka abu ki ansa. Ba kuma na ce ki zauna in ya tafi ki ci a waje ki shigo min da shi nan. Yawwa, ko baki ji ni ba? Ci gaba da shara. Tsararriya munafuka. Da ke mai da kanin ubanki ba shi ya haife ki ba.
Dan Allah, dan Annabi, kai haƙuri.
Ke ma ki yi haƙuri ki amince.
Bari in gaya maka ji, ko da yau na aure ka, ba za mu taɓa samun zaman lafiya da ni da kai ba. Ba za mu taɓa yin rayuwar aure mai daɗi ba, saboda ba na son ka, ba na son mai son ka, ba na ƙaunar ka. Na tsane ka.
Ah, to bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba, ban taɓa son ki ba. Ko da da ƙwayar zarra, ko da da saƙon ɗaya ban taɓa ji ina son ki a cikin zuciyata ba.
Idan baka taɓa jin kana so na ba, me yasa kake ikirarin, kake yunƙurin aure na?
Ina so in aure ki ne saboda in rama wulakancin da kika mun. Sannan kuma wannan fuskar da kika mara, wallahi sai na ɗau fansa.
Dan Allah, dan Annabi, kai haƙuri, ka fita daga cikin rayuwata. Dan girman Allah na roƙe ka.
Haƙuri sai ma'aiki, ki kwantar da hankalinki. Kwana kaɗan ya rage zan kai sadaki na gidanku. Ina fata kin gane. Eh. Ha.
Ai mai gida sun shirya komai. Ai an daidaita komai. In Allah yadda satin nan za su turo a kawo kuɗi sai a sa rana.
Alhamdulillah. To ina fata dai ita Asaben sun daidaita da shi ko?
A sun daidaita.
Ki Asabe? Kun daidaita da shi? Ki buɗe baki kin magana, ina miki magana kina wani wannan ka ce kurma.
Ba mu daidaita da shi ba.
Ba ku daidaita ba da wa? Ke wannan ashe baki da mutunci. Ba ku daidaita da Jibban ba? Da yake zo kuke kafa hira a nan kike shewa kaji ki ci tamfiko ki ci kuma ki ku daidaita ba? Wani daidaita da ku yi wani daidaituwa? Daidaituwa me ya rage? Oh, kina so ki mai da mu ƙananan mutane. Kina so ki nuna ma duniya kanin ma'aifinki ba shi ya haife ki ba. Kina so ki kaskanta shi a idan duniya. Kina kuma so ni da shi mu bi ra'ayinki. To dole mu da ki bi ra'ayinmu.
Aure kuma.
Wannan irin shegantaka ne. Nan kina zaune a gidan nan ba wanda ya zo ya ce yana son ki, ba mashishini. So kike sai mun shauke miki a safa kenan ki samu miji? To, wani irin shegantaka ne wannan?
A'a, wallahi tallahi bai mun ba ne, kuma ban taɓa jin ina son shi ba.
Duk ciye da kuke yi baki taɓa jiki. Kai! Wannan yarinya akwai bakar munafuka. Sai kina da ido kamar an saki sakwara. Mu babu ra'ayinki.
Kina ji? Ki yi haƙuri Asabe. Wallahi in kika je gidan wannan yaron Jibo ba abin da zaki nema ki rasa. Ki yi haƙuri, kakanninmu mu ma haka aka yi musu. Suka haifi iyayenmu suka zo suka haife mu. Ki yi haƙuri, tashi ki je. Kwa daidaita a gidansa.
Ai ko ta yi haƙuri ko kar ta yi, aure ya zama zaman karo a wuta ko in bata tuba ba. Da ki zauna a gidan nan gari ki take da mana a sakana na bazawara. Haka kawai.
Ba yarinya kin zo na
Ya da nauyin jini ba masallami ba matayi ba.
Shegantaka ta yaran zamani.
Wallahi ba san shi nake yi ba. Kwata-kwata ba na san shi, ba na ƙaunarsa.
To da ma a ce soyayya ne ba aure ba da sauƙi. Amma magana auren shine matsala.
Sannan wai kuma ƙarshen satin nan za su kawo sadaki. Ba san shi nake yi ba.
Idan na baki shawara zaki ɗauka?
Kar ki manta fa. Abin da ya sa na miki magana, bukatan shawarar ki nake yi. Ki bani shawara ko da a ce hankali na zai kwanta. Eh?
Matso ki ji.
Kina nufin aka hakan zan samu mafita?
Shine ma abin da ya sa na yanke wannan shawarar in dai har zaki bi. Kina ji? Ki kwantar da hankalinki Asabe. Babu wanda zai san kina nan. Saboda mutanen da suka san ina da ɗaki a nan ba su da yawa, kuma dukkansu mutane ne masu amana.
Haka ne. To yanzu ya ke ganin za a yi kenan?
Ina nufin ki fara fita runs don ki haɗu da samarin da za su dinga baki abin da za ki dinga biya wa kanki buƙata.
Me kike nufi da in fita runs? Kina nufin karuwanci kenan? Bari in gaya miki, ban fito daga gidanmu don in yi karuwanci ba ko in yi fasikanci ba. Wahala da azaba ita ta fito da ni, amma ba irin wannan rayuwa da ke so in yi ba.
To kin ga kuwa tabbas zaman nan bai kama ki ba. Za ki iya ɗaukar kayan ki ki tattara ki koma inda kika fito. To da ke kin san da haka kika baro gaban iyayenki?
Yanzu duk inda nake da ke, akan na ce ba zan yi saɓon Ubangiji ba, kin gwammace da in tafi kenan?
To, ni ma na ga shi nake yi. Shi yasa ni ma na baki shawara saboda mu taru mu rufa kan mu asiri.
Ba zan iya ba.
Za ki iya ɗaukar kayanki ki koma inda kika fito, domin hakan da kika yana nuna min cewa baki da rabo a duniya.
Tunda kin ce haka, idan ban da rabo a duniya, ina tabbata ina da rabo a lahira, dan ba zan yi aikin da ke so in yi ba.
Allahu Akbar. Na ma gano rawaye uwar 'yan wa'azi.
To, mu dai mun kwanda ita mun wayi gari ba mu ganta ba, mu san da ta tafi ba.
To, kuna gaba gidan wayansu yan uwanta ta gudu ba kuwa?
Wani gidan yan uwa kuma? Ai duk duniya ba ta da dan uwan da ya fi ni. Kuma gashi ba kuɗi ne da ita ba, ballanta na misalin za ta je kefi.
Ai dama masu shiru shirin nan munafukai ne, dama ce ba su samu ba. Ba ku ji Hausa suna shiru shiru mugu. Ni wannan ya dama kawai da ina ganin ta ne kawai. Ta san da ta tafi.
Kai. Allah dai kyauta. Allah dai bayyana mana ta, kuma ku zauna. Ai ta addu'a Allah ya bayyana ta.
Wace bayyana mai gida? Ta bayyana can da su gada. In ta yi ruwa rijiya an ba ta yi ba masai.
Ai ba a ce haka ba.
Shikenan to. Zan sanar da masu kawo kuɗi in ce su dakata, ta yi tafiya, in ta dawo sa kawo. Shi ne kawai mafita.
Ai jibba, ai ba wani boye-boye da zaka yi. Ka faɗa musu gaskiya kawai ya ta gudu. Ba a kasan sanda za ta dawo, mu kama ba mu san da ta shiga ba, mu san kuma sanda za ta dawo ba. Kawai ka gaya musu gaskiya. Kar ka tsaya kumbiya kumbiya. Yawwa, kai ba za ka fahimci komai ba ne yanzu.
Amma dai lamarin nan ni dai bai mun daɗi ba wallahi.
To a gaida ya gida. Ka gaya musu gaskiya fa. Ya ta tafi galmashuranta a ce wani da aje addu'a da aje ina da a neme ta ba san duniyar ta shiga. Yawon galmashuranta.
‘Yan mata, ya aka yi kuma kika dawo?
Na dawo ne, ba wai da son raina ba. Na dawo ne saboda ban da mafita kuma babu yanda zan yi. Shi yasa kika ga na dawo.
Da yawan mu idan muka fito bariki, muna zubar da irin wannan hawayen da yake kan fuskarki. Amma kuma daga baya, za ki dawo kina irin wannan dare da yake kan fuskata. Ba ki da zaɓi. Za ki iya zama.
Har kin fito ki tafi ne?
Na shirya. Mun yi alƙawari da saurayina ne cewa za mu haɗu a club. Shi yasa. Akwai kayan abinci. Idan kina jin yunwa za ki iya dafawa ki ci, amma ba sai kin jira ni ba, ki ci kawai.
To shikenan, babu damuwa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na manta. Za ki yi baƙo. Mun yi magana da wani mutum cewa zai zo ya same ki. Kar ki damu. Tsohon kantoma ne na ƙaramar hukuma. Na tabbatar da cewa za a sami 'yan canji a hannunsa.
Shikenan, babu komai.
Kar ki damu. Mu ma duka da haka muka fara. Sai na dawo.
Sunana Dan Usi. Na san Hadiza ta gaya miki komai game da ni. Kuma ba sai na yi dogon turanci ba. Wannan wani tsire ne kan hanya ta tahowa na gani, shi ne taho miki da shi don ki ɗan taɓa. Ki ɗan taɓa shi. Ki ci mana. Ci mana, kar ki samu.
Dakata.
Kar ki samu wani matsala. Ta gaya min ke baƙuwa ce a wannan harkar. Kuma hankali zan bi da ke har in buɗe miki idanuwa. Kar ki damu, ci mana.
Dakata.
Ci mana.
Ka tsaya. Ni ba yar iska ba ce. Idan kuma ka ƙara kusance kusa da ni, wallahi tallahi suna tara maka mutanen anguwar nan, maza da mata.
To, ke kuma da haka kika zo? Ha, ya haƙuri mana, ya haƙuri, sorry. Ya haƙuri. Ci.
Idan ka sake ka kusance ni, na rantsi da Allah sai na yi ajalinka.
A ai ba sai an kai ga haka ba. Tunani da ke a bariki. A'a, ki haƙuri da Allah, bari in ɗau riga ta in ƙara gaba. Ni ina da mutunci a garin nan.
Wannan ai hauka ne. Me yasa lokacin da za su yi miki auren dole a gida baki ɗauko wuƙa ba? Sai a nan saboda ki ja min bala'i?
A'a, ba haka ba ne. Ba haka nake nufi ba. Ba ki fahimce ni ba ne. Wallahi tallahi kwata-kwata bai mun ba ne.
Waye faɗa miki cewa dama ana zaɓar ruwan kashe gobara? Ai shi namijin bariki kwata-kwata babu matar da za ta ce ta zaɓe shi.
Ki haƙuri. An yi kuskure. Ba za a ƙara ba. Amma ba ki san wani abu guda ɗaya ba. Wallahi tallahi gabaki ɗaya. Kama ya min da Jibo. Shi sa duk gabaki ɗaya hankali na ya tashi a kansa.
To ai abin da baki sani ba bari in faɗa miki. Duk namijin da zaki haɗu da shi a bariki, daga kamar Jibo sai wanda ya dama Jibo ya shanye in dai a iskanci ne. Idan ma zaki saki jiki to kawai ki saki jiki ki samu kuɗi. Yanzu gashi nan da kin yi kisa a ɗaki na, ai da kin ja min jarfa. Kuma na tabbatar da cewa Kantoma ba zai dawo gurin ki ba, saboda shi mutum ne mai tsoro. Haba Asabe, sai ka ce wata baki dajiya? Ai idan ma namiji bai miki ba, ke fa mace ce. Akwai ɗan dabarun da zaki masa ki karɓi kuɗi a hannunsa ba tare da wani abu ya shiga tsakaninku ba. Hello Yusuf, kar ka damu. Ai alƙawarinmu da kai gobe ne ko? Ina sani. A'a, to ai yanzu ina wani abu ne. Eh to, sai dai ko zuwa gobe. Gaskiya. Okay? Ɗaki mai namba nawa kace? Okay, 8? To ba damuwa, sai mun yi waya. Oh, me kuma na ci gaba da kuka? Ai duk abin da ya faru ya riga ya faru. Tunda kin riga kin zuba mana da gari.
Ya yi kyau. Ne miki marhaba da zuwa wannan fada tawa.
Na ji daɗin shigowa wannan fada ta.
Ta daɗe tana kewarki, amma ba su samu damar ganin ki ba sai yau.
Haka nake. Ina da aji, sannan ba a samu na lokacin da ake buƙata ta.
Haka nake. Ni kuma duk wacce shigo cikin wannan fadar tawa, ta shigo kenan. Ba ta fita har abada.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske.
To za mu gani.
Da fatan dai kin shigo wannan fadar ta lafiya. Kuma da fatan kin ci abinci kin cika cikinki. Dan yau kwanan ki ya ƙare.
To za mu gani. Tsakanin ni da kai waye kwanansa ya ƙare.
Yayi. Yana da kyau. Dala excuse me, zan ɗan shiga toilet in fito.
Okay, babu damuwa.
Thank you.
Oh my God. Oh.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mai gida? Ka dawo?
Na dawo wallahi.
Yaya, an same ta?
Ina? Wallahi ba labarinta.
Ba labarinta.
Babu wallahi.
La ilaha illallah.
Abin nan yana damuna wallahi.
Amma mai gida na Hadiza.
Hadiza, Hadiza, wace Hadiza?
Hadiza ƙawartan nan mai zuwa nan wata tantire 'yar duniya.
Hadiza, Hadiza, ni ba Hadizan ce ban gane ba.
Ai ko Hadizan tana yawan ta ma faffaka na amna tafi anguwa tana zuwa gidan nan. Tana nan wata shekakkiya yar iska daga gaganta kagar kakkiyar karuwa. Tana nan wata mai baki kamar soya tarwada. Tana zuwa nan ƙawarta ce.
Ai ban gane Hadizan da kike magana ba.
Mai gida, Hadiza wacce ita ma ce ta gudu a gidansa 'yar gidan Malam Sunusi, jida mai kanwa.
To.
Ita ma ta gida.
Na gane ta. Na gane ita ma an ce ta gudu ko?
Ta gudu ita ma a neman ta ma ta saba tafiya dama.
To abinda za a yi bari in je in duk inda ta gudu zan bincika in je in same ta, ba mamaki ta bani labarin inda Wallahi.
Gaskiya mai gida. Suna nan duk inda suke kile ta gudu da ita.
Eh to zan je in bincike ta. Kin gama abinci kuwa?
Mai gida yaushe na gama abincin jajjage kenan nake kan yi yanzu aka kawo abin na kan dakawa.
Gaskiya fi sabilillahi ba na jin daɗin abin da ke mu. Tun da yarinyar nan ta bar gidan nan rabon da ci abinci akan kari kenan. Hansatu kina horan da yunwa wallahi.
To mai gida kwan bar girkin ka zo ka haɗa ka yi.
Wannan shirin magana ce.
To sai ka ɗau mataki ai.
Ɗauki mataki?
A'a.
Ni kike ga haka?
To jajjagen nan gashi kaga ina kan yin shi.
Ba laifin ki bane.
Haba, mutum yana abu ba a gani. Na samu wannan shidaniya ta tafi yanzu kuma za ka sani a gaba da mita. Kullum mutum yana ba a gani sai ka ce na zama boye-boye ko 'yar koko.
Ha. Waya dan zan dinga kiran numban Hadiza a kashe ne. Amma ina jin ba wani problem ba ne, saboda ta sha gaya min cewa za ta iya fita ta iya kwanaki zuwa 1 zuwa 3 2. To in dai haka ne, ni ma me zai hana in fita? In shiga gari, in ga gari, gari ya gani. Ai bai dace a ce kullum ina ƙunshe a ɗaki ba. Gaskiya ya kamata. Bari in shiga in shirya in fito.
Barka ka da 'yan mata.
Yawwa, barka dai.
A bismillah ki shigo mana. Ko za ki raka ni masauki nan don samu wacce za ta ɗebe min kewa saboda ni baƙo ne a garin nan. 'Yan mata, ya kuma ke ɓoye fuskar taki ne? Kin ɗago mu gani ma.
Amma ni gaskiya ko da a ce mun tafi bana kwana a waje. Sai dai in kawai in je in taya ka hira in dawo, amma ba wai in kwana da kai ba.
Bismillah zo mu tafi. Shiga cikin ki aure ki sai ki sallaki kin ji?
Ina ne ban ɗakin?
Ga ban ɗakin nan, shiga. Ga ƙofar sanan ki shiga mana, ki jin tsoro, tsoron me kike ji? Ki kwantar da hankalin ki haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na maka? Kashe ni za ka yi? Me na maka? Eh? Wuƙa ne, me na maka?
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah, abinda nake nema kenan. Dan Allah, dan Annabi ka kashe ni. Wallahi na gaji da rayuwar duniyar nan. Na san abin da zai faru kenan. Saboda na sha a jikina tun ba yau ba. Bukata ta ka kashe ni. Dan Allah, kar ka bar ni da rai. Dan Allah kar ka bar ni da rai, ka kashe ni. Me yasa baka kashe ni ba? Me yasa baka kashe ni ba?
Ba zan iya kashe ki ba. Ke ce mace ta farko da na gani na ji tausayinta. Kuma ke ce mace ta farko da na kasa cika aiki na kanta. Kuma ke ce mace ta farko wacce na ji kurwarta ta yi kamar tawa. Kuma ke ce mace ta farko wacce na ji ina so in taimaka wa rayuwarta. Kin farkar da ni daga baccin da nake na asara sakamakon labarin da kika bani.
Ban gane abin da kake nufi ba. Don Allah ka fahimtar da ni. Ina buƙatar ka fahimtar da ni abin da kake nufi.
Ina son ki har a cikin zuciyata, kuma so na gaskiya ba na bariki ba. Amma kuma ina, ni ba mutumin kirki ba ne. Rayuwata cike take da matsaloli tun daga yarantata har zuwa yanzu da nake zaune a gabanki. Mahaifina da mahaifiyata sun mutu. Ni maraya ne. Daga nan sai riƙona ya koma gurin ƙanin mahaifina. Yayin da na zauna a hannun wata matarsa mai suna Shafa'atu. Salamu alaikum, inna.
Idan na fito baka ta bar ƙofar ɗakin nan ba, Yusuf, ranka zai ɓaci.
Ki haƙuri inna, tun safe ban ci abinci ba, yunwa nake ji wallahi.
Yusuf, ba za ka bar ƙofar ɗakin nan ba? Bari in faɗa maka, kai da cin abinci a gidan nan sai gobe in muna raye.
Dan Allah inna ki taimaka ki bani, yunwa nake ji inna.
Ba zan baka ba. Bari in faɗa maka, in kai maye ne kurwata da ɗaci, bari in gaya maka, ka ci kanka.
Dan Allah ki taimaka inna ki ban ko loma ɗaya ne inna.
Bari ka gani. Ina so. Kaga wannan menene? Kana kallon sa to bari ka gani. Ka dai gani ko? Ka gani ya ƙare ko? Yusuf, me yasa ka zubar da wannan abincin?
Inna, kuma ni zan zubar da abincin da za mu ci?
To amsar wannan tambayar taka sai mai gidan nan ya da shi zai baka ita. Bari in faɗa maka.
Yanzu abincin da za mu ci su shi ne ka zubar da shi a ƙasa don mugunta? Eh?
Wallahi tallahi ba ni na zubar da shi ba baba. Wallahi ba ni na zubar da shi ba.
Ƙarya za ta maka?
Wallahi ba ni.
Na ce ƙarya za ta maka!
Wallahi ba ni na zubar da
Ƙarya za ta maka! Ƙarya za ta maka! Eh? Aikin banza, aikin wofi. Yara ka haife su baka ba. Eh? Ki duba mugunta irin na yaron nan, abinci da ƙyar na samu amma ya zubar ƙasa.
Sanda nake ce mishi kar ka zubar, kar ka zubar, daga abincin nan i zubar da shi.
Ke ma har da laifin ki ai.
Me na yi kuma mai gida?
Ki rinka wasa da yaro. Eh? Ki rinka wasa da ɗanki ya girma haka. Eh? Ya ba zai raina ki ba.
Ba na wasa da shi, kawai fin ƙarfin mu yayi.
Kar ka dawo gidan nan, ka kwana a can. Sha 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 kawai. Ah, da wanne mutum zai ji?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai ka mai hukunci.
Banza, aikin wofi kawai.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Biyu, 3, 4, 5, 6, 7.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawo Barau.
Yusuf.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
An wuni lafiya ko?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah wallahi.
Madalla.
To madalla. Wallahi kawo Ali ne kore ni daga gida wallahi. Saboda wannan matar tasa ta takura min.
Anya ko Yusuf. Anya babanka zai kore ka. Kamar fa jefar da kana a shara, ni in ɗaukon sa a gidana. Anya kaga zai yiwu?
Kawo matarsa ce kullum muke faɗa da ita ta neman sharri.
Oh. Lalle. Matarsa tana maka sharri, ni kuma in ɗauko ka in saka a gidana, ni kuma ka haɗa da mata ta rikici. Ba zai yiwu ba Yusuf.
Dan Allah dan Annabi kawo taimako nake nema, ni maraya ne.
To. Sannu ɗan hawainiya.
Kawo dan Allah ka taimaka min. Ko da da jari ne dan na samu sana'ar da zan yi.
Kawai daga ganin kuɗi a nuna in baka jari.
Dan Allah a taimaka min kawo.
Yusuf, ka bar min ƙofar shago ko in maka ihun ɓarawo.
Dan Allah kawo ka taimaka min.
Ko baka ji ba?
Kawo Barau, ni dan dan uwanka ne fa da ya mutu. Ka taimaka min, kai ma Allah zai taimaka ma.
In dai kuɗin ne ka gani, kuruwarsu take shiga cikin idonka, barin suturta su. Yusuf, ka bar min ƙofar shago. Wallahi zan maka ihun ɓarawo. To tunda kai ba za ka tafi ba, ni barin shiga gida in baka guri. Ko? Yaro.
Wa alaikum salam. Bismillahi Allah. A'a. Yusuf, lafiya kake zaune jikin keji? Ba ka shiga?
A'a. Baba Barau ne da Baba Ali suka kore ni daga gida. Saboda Baba Ali kullum matarsa sharri take min. Yanzu gaba ɗaya ma sun kore ni daga gidan. Shi kuma Baba Barau ma da na je gurinsa ina neman ya taimaka min da abin da zan yi jari, sai ce zai min ihun ɓarawo.
To wai shin Yusuf?
Na'am.
Me kake buƙata?
Ni abin da kawai nake buƙata a rayuwata kuɗi kawai. Kawai na ga na samu sana'ar da zan yi kuma ina da kuɗi kawai shikenan.
Kuɗi dai?
Eh.
To amma Yusuf, lamarin kuɗi yanzu sai a hankali. To, ka yi addu'a man Yusuf.
To ai, na yi addu'a, na yi addu'ar, amma alhamdulillah dai abin na yi, na yi, na yi fa, na yi da yawa, na yi wallahi. Ba abin da ban bari ba.
To, abin da nake so ka fahimta shine, ita addu'a akan yi a samu jinkiri kafin biyan buƙata.
Na'am.
Ba wai lalle lokacin da ka yi addu'ar a lokacin za ka samu biyan buƙata ba.
To, ni na yi addu'an nan wallahi tallahi, ni dai kawai kuɗi nake so wallahi. Wallahi kuɗi nake so.
To fa ka sani, in dai kuɗi na gaggawa ne ko na lokaci ɗaya,
Eh.
sai dai ka haɗa da boka fa. Ko boka ko masu shan jini, to nan ne fa. Kuma ka sani, in za ka bi wannan hauya fa hanya, to sai dai sai ka kauce.
Ah, to in dai zan samu kuɗin, ai sai in kauce hanyar. Sai in karkace, billahi allazi la ilaha illa huwa kaucewa zan. Dan Allah, dan Annabi ka taimaka min. Dan Allah, dan Annabi ka taimaka min. In dai ka san da wanda zai karkatar min da wannan hanyar in samu kuɗin, dan Allah ka taimaka min.
A'a, dan sani kan na sani. Domin akwai wani abokina da muka yi makaranta tare. To, shi irin wannan hanya ya bi. Domin shi sana'ar shi ne ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Ai taimaka min zaka kai ni gurin sa.
In dai ka amsa ka kauce, zaka kauce. Ni ba ruwana, zaɓin ka ne.
Na gaya maka zan kauce. Zan kauce. Zan kauce, in kauce, in karkace, in muskuce, duk yanda za a yi, ni na yadda. Ni kawai kuɗi nake so.
To alhamdulillah.
Eh.
Ka kwantar da hankalinka. Ka ci abinci?
Ban ci abinci ba.
To, Mu je ka ci abinci ka kwanta, gobe in Allah ya kai mu.
To shikenan, nagode. Nagode, Allah ya shi albarka. Nagode.
Tashi mu je.
Ai ni in kauce hanyar nan samu kuɗin ma yafiye mun alheri. Nagode, nagode.
Yau lalita ta kin aje ma ɗaki ne? Ya zan ce a na dawo da kasuwa da lalita a jihuna kuma gashi na kwanta.
Ko dai ta faɗi dai.
To ni da waya a gidan.
To me kake nufi?
To ina take?
Kayan mai gida ina ga a hanya. A'a, ka ji mun fa wani irin magana kuma. Zan ɗauka maka lalita ne?
To ina za ta shiga? To ni da waya a gidan. Ba ni da ke ba ne, wa zai shigo ya ɗauka?
To ni ban ganta ba.
To wa zai ɗauka an baki ba?
Oho, ka yadda abin ka kawai ka zo ka ce ka zarge ni fa kenan fa. Baran ma maka jaje, baran taya ka nema ba.
A'a. Subhanallah. Yadda kuɗi yake wahala a garin nan? Don Allah da duk wanda ya ɗauka min wannan kuɗin ba zai albarka ba. Allah ya isa ban yafe ba. Haba.
To, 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 alhamdulillah. Allah ya kawo mu. Kana tsallaka ruwan nan. Za ka same shi. To, ni yanzu zan koma na ci gaba da istighfari. Wannan rakokan da na yi, ban san yaya Allah yake fushi da ni ba. Domin abu ne wanda dama na gaya maka duk wanda zai zo nan sai ya kauce hanya. Kuma ka amsa kai ka yadda za ka yi haka. To, zan koma in ci gaba da istighfari, kai kuma bismillah sai ka shiga.
A'a, ni gaskiya fi sabilillahi na fi so dan Allah baba ka taimaka mu tafi tare da kai. Dan Allah ka taimaka min.
Kawo kan da na yi fa da ƴan uwanka da kai duk abu ɗaya ne a gona. Bai kamata yadda ka zo kai maganan nan na ƙi sauraron ka ba.
To dan Allah ka taimaka mu ƙarasa ni da kai gurin sare tunda mun zo nan. Kuma nan kawai kuma nan ɗin duk ya fi ma abin tsoro. Dan Allah ka bari mu tafi tare.
Ni na gaya maka ba zan iya kauce hanya ba. Na daɗe da sanin mutumin nan, da zan zo ai zan zo.
Ni dai mu tafi tare da kai ɗin zai fi. Dan Allah ka taimaka mu.
To dakata, dakata, sake ni ka gani, sake ni mu shiga, sake ni in yi gaba ka ji.
Yawwa.
Kaga kaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shamshan! Dogo, a tafa da kyau, a tsaye da kyau, bare ka zauna. Yaro, in kana cin ƙasa kiyaye ta shuri. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Kai gajere, a ci kasuwa da kai ka koma kale. Tsada ba ta korar ka sai ran biya a sake ciniki gajere. Yaro, matso kusa da ni nan.
Matso kusa kai baba.
Matso kusa da ni nan.
To.
Na san abin da yake tafa da kai. Ka zo ne kana so ka yi kuɗi. To kuɗi ka samu.
To baba.
Zauna akan duwatsun nan 'yan uku.
Na zauna baba.
Dama kan ku zo nan ina kallon ku da kai da wadda ya rako ka. Kuma na san abin da ya kawo ka. Kuɗi kake so kuma ka samu.
Eh mana baba, alhamdulillah ya Allah, Allah na gode.
To ka samu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allah na gode ya Allah.
Sai dai akwai sharaɗi.
Eh. To.
Za ka iya?
Zan iya.
Za ka iya?
Zan iya baba.
Shamshan! Washe! Kai sa'a, aljanu sun ce, aljanu na guda biyu sun ce a gaya maka za ka ba su jinin mata.
Eh. To baba, ta ya zan ba su wannan jinin?
Aljanu da gajere da dogo su ne mutane na, sun faɗa min za su sha jini a jikinka,
A jikina kuma baba?
kuma kai za ka sha jini a jikin mata.
Gaskiya baba ba zan iya ba.
Ayya, alƙalami ya bushe, sun gama.
Allah wa inna ilaihi raji'un.
Kin ji abin da ya faru. Kuma haka na ci gaba da zama da waɗannan ƙannan mahaifin nawa. Har Allah ya haɗa ni da wani abokin ƙanin mahaifina. Sai kai ni gurin wani boka. Wannan bokan ne ya bani wani asiri. Wannan asirin da ya bani sai ya gaya min cewa akwai wasu lokuta zan ringa kashe mata. Ke ma na kawo ki nan ne da niyyar in kashe ki. A'a, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ki. Kin gane ko? Kin ga kuma daga baya sai na zo na yi nadama. Rashin jure haƙurin da ban yi ba na zama a gidan wannan ƙanin mahaifin nawa. Kuma ke ma ina mai baki shawara akan ki koma gidan ƙanin mahaifinki ki ci gaba da zama.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi da shawaran da ka bani. Insha Allahu zan koma gidan ƙanin mahaifina. Ko da a ce kashe ni za a yi a gidan, zan koma, kowane irin wahala ne zan koma in jure. Na gode. Zan tafi.
A dakata, dakata, dakata. Akwai wasu kuɗi da nake da su wanda ni kaina ban san adadin wannan kuɗin ba. Saboda haka zan taimaka miki. Zan ba ki kuɗi wanda za ki tafi da su gidan wannan ƙanin mahaifin naki. Kin gane ko? Amma ki share hawayenki ki daina kuka.
Kin ji abin da nake so da ki. Share hawayen ki. Tashi mu je in ba ki wannan kuɗi.
Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara. Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara.
Bani tsare ma, gani yau ga ka, so na amsa ma, duk buƙatar ka, zuci kai ne ni, kai na damƙa ma, zo ka kama ni, bani canza ma.
Ita nake so, ita zan aura, daga nan kwanso an yi mai bara. Zuciya na so ta yi saurara, soyayyen nashe babu almara. Rai da burin shi za a ƙyale shi, in ya tsaida shi ba a canza shi. Ga ido lumshe na kamar fara, ba ni warkewa sai idan gaki.
Ambata zan yi sai ka saurara, kai na nuna ne wanda zan aura, ba a canza ne tunda na lura, kai ka nuna ne ba ni bin shara, sai bita ne kar na ya kura, wanda zan aura ba a matara, har sadaki na zana yafe ma, ladabi zan ma zama a ɗakin ka.
Na ji na yarda yanzu nai mata, gaskiyar ƙauna za na buɗe ta. Zuciya raina yanzu ba cuta, wacce na zaɓa ce ta wanke ta. Na ji na karɓa za na damƙe ta, alkawar zanyo kulla ƙofa ta. Ke kaɗai na so wacce zan aura.
Madara kurɓi don nishaɗinka, ga zumar ƙauna ɗan ɗaya tsanka, zuci ruhina san ka ya sauka, masu burina su suke hauka, na bi zaɓina ba ni canza ka, duk buƙatar rai da zuci sirrinka, ko wuya daɗi na ji na ɗauka, kai kaɗai ne ni wanda zan aura.
Wato shirin nan da kika ga na yi, wallahi tunanin yaran nan nake.
Wa?
Yusuf bana.
Yusuf ɗin da ya gudu ya bakka shine kuma ka zo kake tunanin shi?
Ah. To a dai komai ya dai ai ba za ka manta da naka ba. Ashe yaran na da amfani.
Sai kai ta gani ai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ah, Barau.
Kai. Ya Ali.
Na ga ka fusace haka.
Kai, ai bari kawai ya Ali.
Eh.
Na je birni sayayya. Allah nuna min annabi kamar yadda na ga Isubu.
Wai kana rabin Yusuf nawa?
Isubun ka.
A ina?
Wallahi wallahi. Motar da na gani ko wadda yake ciki. Kai. Allah ya tarba wa garin su nono.
Ashe?
Ah.
Alhamdulillah. Shafa kin ji abin arziki. Kin ji abin arziki. Yanzu nake magana yaran nan ki ji.
Na ji mana ba ya faɗa ba kuma kai sai ka wani maimaita. Kai Yusuf ɗin ka gani da gaske?
Haba Shafa. Wannan labari zan zo miki ƙarya saboda Allah.
Wai ba haka ba Barau. Ka bi shi kaga inda yake?
Ni ma san da na bi shi da kallo har dan kwakwa ma har gidan da ya shiga da motar. Ƙofar gidan.
Wani abu yake danna ta wani zi ya shiga.
Eh?
Zi aka rufe. Sannan na ce to na gani. Sai na gaya ya.
Kar fa ka zo ka faɗa mana magana mu je mu ga ba haka ba.
Ai habaya, zan maka ƙarya ne? Abin da ban gani ba zan zo faɗa ba.
Alhamdulillah. Allah kai mu gobe da safe.
Amin.
Gunwa, gun Yusuf din.
Ƙwarai da gaske. A'a, ba za ki je ba?
Wallahi har wajen.
Ai, Alhamdulillah. Ka ce zaman kawai ya.
Ka huta noma.
Na huta noma.
Hannu ya daina kanta.
Wallahi hannu ya daina kanta. Ki ana ba farin ciki kin wani abun nan.
Yadda
To, ni yana tabbata dai ba Isuhun ya gani.
A'a. Barau ba zai
Yanzu rantse da wallahi.
Ai gobe na gaya ma motar farko.
Muna ciki.
Muna ciki. Kaga dama gobe kasuwa akwai motoci.
Shikenan.
Haba Yusuf, haba Yusuf, haba Yusuf, ka kusa ka tafka kuskure a daidai lokacin da saura ƙiris ka gama ayyukanka.
Ah, Mangariyoshin, wannan shan jinin da ake haka ai ya isa haka. Na ba da jinin nan. Ya kamata a yi min adalci a bashi haka. Na bayar ko baka ba ni taɗoshin? Ba da bacin haka na ba da jinin ahalina da abokanaina da mutanen da na samu duk akan hanya. Dan Allah dan Annaba a taimaka min. A taimaka min dan Allah.
Ban mu san haka ba. Ban mu yadda da haƙuri ba. Don haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole ka sadaukar da jinin mace ta 12.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wannan yarinyar ita muke buƙata Asabe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole sai mun ci nasara idan muka tunkara abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan Asabe an taɓo shi ina son ta. Dan Allah dan Annabi a taimaka min. Dan Allah a taimaka min.
Abin da ka fi so shi ne muka fi so. Mun baka daga nan zuwa kwana 2 idan baka sadaukar da ita ba, to jininka shi ne zai zama cikon na 12.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na fatan ka kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba zan iya ba da jinin Asabe ba saboda ina son Asabe. Ba zan iya ba wallahi. Bayan saɓon da na yi wa Ubangiji, na kashe mutanen da babu ruwansu, kuma sannan ƙara kashe irin wannan yarinyar, ba zan iya ba. Astaghfirullah al-aliyyil azim min kulli dhanbin ya Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mutum kuma da magarba? Kai. Lillahi ta lamarin naki. Da taɓarɓarewa yake wallahi. Na gode ma. Naira ɗaya bana magani wallahi. Yanzu haka daga neman yarinyar nan Asabe nake. Na je wajen ƙawarta Hadiza yau kwana 3 ba ta nan.
To, ni mai gida na abu na ban mamaki. Tun fa da 'yan nan ta ɓata a gidan nan. Ba isasshen bacci gare ka, ba isasshen zama ka ci abinci. Duk ka bi ka rarrame ka fita hayyacinka. Duk idan ka ya tone. Me abin damuwa dan karo ta kwan 3 ba ta gida? Kwarai.
Yanzu haka wannan hadisin mai baki kamar an so ya karfasa. Ita ta ɗauke ta suka tafi wani gu, yanzu haka wani garda ne ya ajiye su. Yanzu aka ce aka ba mamaki suna can suna harkan su tare.
Ke dai na fuskanta tun da wannan yarinyar ta bata, baki damu ma da batanta ba wallahi.
Ai ni ba na kankan ba da ka ganni biyan bashi da ɗan kishiya. Kai da ka sa kanka sai ka je ka yi. Me kai ni jegon jaka? Ai faɗan da ba ruwanka a ciki daɗin kallo gare shi. Ba abin da ya sha min kai da batanta.
Wanki ma gashi nan ya taru, ki duba wanke wanke ba wai da magariba kike yi.
Mai gida? Wanki? To ni wankin kaina ma na kankin kaina ba na zama in yi shi. Yawwa. Aure na kake, ai aure na kake yi. Ko yar aiki ka ɗauko ni?
To shikenan naji. Ki kai mun abinci na ɗaki.
Abinci? Ka bani kuɗin cefane ne?
To ban gane na baki ba, kina nufin baki abincin ba ne?
Sassaƙo ni kai ko ɓoye ɓoye ce ni? Aure auro ni fa kai, ba yar aiki ka ɗauko ba. Ba zan iya ba, ka jiran asaban taka ta zo kai ta dasa da ganda ta tsaya ta ci gaba da muku girki.
Hansatu, ke kin san me ke gaya muku? Na fuskanta fa kwanan nan kwata kwata ba kya ganin mutunci na.
Yo mutuncin ne da kai? Ka ɗau madoki man, ni kuma in ɗau wuƙa.
Eh?
Ƙwarai.
A to an zo wajen. Wallahi an zo wajen. Ba za a yi haka da ni ba. Dan na san yanzu take-taken ku kenan mata. Da an yi magana ku ɗauki wuka ko ku shammace mu muna bacci ku yanka mu, ko ku ɗauki fetur ko kalanzir ku tattala mana ku cinna wuta. To wallahi ba za a yi haka da ni ba. Dan na ga abin da matan yanzu suke yi kenan. To wallahi ba za a yi haka da ni ba. Tun kafin ta kai ga haka na san matakin da zan ɗauka.
To ka ɗauka man ka sauni man. Wata tsiyar ce?
Ba wani wata tsiya. Wallahi ba za a yi haka da ni ba. Kina magana wuka? A wallahi na sake ki. Wallahi na sake ki. Na yi miki saki ɗaya. Daman akwai ɗaya a kanki. Yanzu kuma ga ɗaya. Kin ga sai ki je ki haɗa ya zama biyu kenan.
Haba mai gida.
A ba magana, kina magana wuka? A ba ke.
Mai gida.
Wallahi na cika ɗayan ma je ki saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk fa kori nake maka mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Na tona maka na asiri. Mazan nan mai wahala ina zan sa kaina. Ga mai dugur kuɗin mota yayi tsada. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asabe? Zauna zauna. Kawo. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullahi. Asabe?
Na'am Abba.
Za kika je kika tayar min da hankali haka.
Abba kenan. Babu abin da zan ce sai dai in ce ka yafe min, ka gafarta min da fita da nai ba tare da izinin ka ba daga cikin gida. Na san na tafka babban kuskure, amma ina roƙonka da ka yafe min Abba.
Asabe, ba ke ce za ki roƙe mu mu yafe miki ba. Mu ne za mu roƙe ki mu yafe ki yafe mana. Domin abin da muka yi miki mun san ba mu kyauta miki ba. Na ci amana ɗan uwana wallahi. Ki wa Allah, ki dubi darajar babanki wanda ya rasu ki yafe mu. Na san ban kyautata miki ba. Wannan tsinanniyar makiran nan Hansatu duk ita ta jawo nake miki wannan shegantakar. Amma ita ma ai ta ta ƙare. Na saki yar banza. Na sake ta.
Ka sake ta Abba?
Na sake ta.
Alhamdulillah.
Daina kuka kin ji?
Alhamdulillah. Abba, Allah ya raba ka da bakar kadara.
Wallahi. Allah sarki.
Allah Ubangiji ya baka mata ta arziki.
Amin.
Wacce za ku zauna lafiya ta maka biyayya.
Amin. Amin. Daina kuka. Daina kuka. Allah ya miki albarka. Daga na kike haka da wannan jibgegen jaka haka?
Abba, wannan jakan da kake gani kuɗi ne a ciki.
Kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
Cikin jaka nan?
Haka ne Abba. Amma labarin da ke cikin wannan yana da tsawo, sai mun zauna zan baka labarin komai a ciki Abba, kar ka damu.
Kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
To tashi ki shiga ciki. Za mu zauna mu yi labarin, tashi ki shiga ciki.
Shikenan.
Allah ya miki albarka. Shiga ciki. Allah na gode ma, Allah na gode ma. Allah ya tsine matan nan. Hansatu, Allah ya tsine miki. Shegiya, tun da jikin fara magana wuka na san dama tun da kika ɗauki saran nan ta kashe mutane da wukaki na san kina ciki. Matsiyaciyar banza, matsiyaciyar wofi. Tun kafin ki zo ki girbe ni ba gundan sa miki gyara ba. Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya tsine miki. Kuɗi cikin wannan jakar. To ina ta samu kuɗin nan? Kuɗi kuma? To, Allah ya sa. Kuɗin arziki ne, Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Subhanallahi. Kai ne haka?
Wallahi ne, kin ga yadda Allah ya maida ni. Bismillah, bismillah.
Haka ka dawo?
Haka Allah ya maida ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa nake yawan yi miki nasiha. Kan ki zauna lafiya. Allah ne ya jarabce ni da haka. Kuma Ubangiji Allah zai yaye mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kai haƙuri. Insha Allah za ka dawo daidai kamar sauran mutanen da suke rayuwa.
Na gano abin da na yi a baya kuskure ne, amma ba zan ƙara sake saba Ubangiji na ba. Laifukan da nema a baya ban san yadda zan yi da su ba.
Yaro, aikin gama ya gama.
Na'am baba. Baba, taimaka min. Na haƙura da komai. Zan dawo muku da dukiyarku a maida ni talaka yadda nake da. Ko na abinci ma bana so.
Ai yaro, babu yadda za a yi a riga a bayar a karɓa. Ai alƙalami ya bushe kamar yadda na gaya maka ɗin nan, sai ka je ka kashe wannan ragowar ɗaya matar sun sha jininta, nan ne za ka samu lafiya. Amma in ba haka kai ba, to bari in gaya maka wa'annan aljanun mutanen nawa su ne ajalinka. Ko ka ƙi ko ka so, an gama.
Dan Allah a taimaka min baba.
Kai yaro, aikin da na yi maka ka samu wannan kuɗi, ai ba ma bayarwa kuma mu dawo mu karɓa. Ai an gama wa'annan kuɗi naka ne. Neman kuɗi makahon ciniki, yaro da lafiya yara ne, haka za ka haƙura.
Assalamu alaikum. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara. Wace na zaɓa ita zan aura, haka shine so a yi mun kara.
Bani tsere ma, gani yau ga ka, so na amsa ma, duk buƙatar ka,
Nake so ita zan aura, daga nan kwanso an yi mai bara.